An gano makullin ƙofar, an buɗe ƙofar.
Ka sake ni kawai, in baka sake ni yau ba za ka sake ni wata rana.
Ba zan sake ki ba.
Sai ka sake ni, sai ka.
Daga buɗewar za ku kalli wani abu jikin allon kallon ku da idanuwan basira.
Ni gaskiya ba zan iya ba, ban taɓa tunani haka gidanku yake ba. Ni ba abin da na yi ballan na a ce ina ɗanɗana horon laifin da na yi, horon laifin da na yi, horon laifin da na yi.
An gano wasu hanyoyin rikita zaman aure da ke ƙara yaɗuwa cikin tafiyar wannan zamani.
Rabin kaza ka kawo min? Kana so ka ce min baka da kuɗin siyan gudar kaza? Kuma kana so ka nuna min ni rabi ce a gare ka, ban cika guda ba.
Idan har muka bincika muka gane ke kika damu da shi ba shi ya damu da ke ba, to za mu raba wannan auren. Dan jinin mu ba zai taba nace masa.
Kamfanin TMA Productions su ne suka yi muku shi don yaɗuwar amsoshinku Umarnin Uwa.
Umarnin uwa, in ka bi sai ka ga daidai, in ka ƙi bi ko ka sha wuya. Tunatarwa, in ka bi lallai ba ka faɗuwa. Umarnin uwa, a bi shi ko ba a so shi ba. Mai bin umarnin uwa har abadan bai faɗuwa.
Mashiryi Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Abubakar AS Mai Kwai, ba da umarni Ali Gumzak.
Har abada bai faɗuwa. Kuma ki haƙuri, zancen da na yi ba wai na ƙi ki ba, ba wai na ƙiya ba ne ba, kuma wai ban ɗauke shi ba. Na ɗau maganar da kin kaiyo mini ban ajiye ta ba. Kuma ki haƙuri dan Allah kar ki saka in yi faɗuwa.
To wallahi sai na tsine maka.
Mahaifiyarsa ita kuma duk motsin duniya da za su yi a kan idanuwanta. Irin mugun bakin kishin nan take yi ita da surukarta matar ɗanta da ta haifa.
Munafuka, kin ci amanar aure. Yana siyan abin shi dan amfanin gida, kina ɗauka kina fitarwa, ana kaiwa gidanku ko?
Wannan menene shi a kayan duniya da har za a ɗauke shi a kai gida?
Idan fa yaƙi ya kai ya kawo, masanansa sukan ce na gaba dakon na baya.
Hajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin shiga tara ma, ba uku ba.
Umarnin uwa na hakika. Umarnin uwa yayo ambaliya, na ƙasan laka ma yayo sama, zurawa da gudu ɗiban rabon hairi. Dage da nema kuma a nema wa 'ya'yan tafiya ɗakunan mazaje. Umarnin uwa su yi guzurinsa yana nan tafi.
Wannan ƙungiya ta ce ba zai yiwu ka auri Aisha ba, sai dai idan za ka ƙyale ta ta ci gaba da karuwancinta. Ina son ka sani a ƙungiyarmu akwai mata 34, kaga shaidan 68 kenan.
Desperation could lead a lady to prostitution. But what does the society do to rehabilitate her?
Ka lalata duk abin da ta. Ki haƙuri baiwa Allah. Ni kyakkyawa ce. Haka Allah ya yi.
Allah ya tsine miki. La haula wala quwwata illa billah. Na faɗa.
Nothing but curse, dislike, and rejection.
Duk wanda ya taimaki yarinyar nan daidai da ruwa, wallahi sai na shari'a shi. Wai kai a matsayin mu na
TMA Productions, after the biggest blockbuster of the year 2011, Sarauta, returns with the team, this time with a movie on prostitution. Ƙona Gari, Ƙona Gari, Ƙona Gari.
Kar ka yi min magana. Ina tare da mijina ne.
Yadda nake son ki haka nake son ta. Kuma yadda zan aure ki haka zan aure ta.
Allah ba zai taɓa barin ka ka auri Aisha ba.
Ko me yasa?
Gane gane ban guje ba, ina kayo shigewa. Dole ne ni in ɓoye in kana tahowa. Kwalliya na je nake yi don kai ganewa. Ya kake gani yanzu da na fitowa?
Ya za ki kore shi?
A fahimta ki da lahira, in kika mutu a wannan halin, ina ke tunanin za a saka ki?
Wuta.
He is well cultured and brought up. She is uncultured and wayward. Destiny brings them together. He has a dream to rehabilitate her while she is far gone in the tree.
Go, go, go!
This marks the beginning of his calamity. Does he succeed in his mission? Find out in Konagari.
Kowa ya gan ku ba adawa, domin kun fice har gowa. Dan karuwanci ba shi da amfani, ko kare haƙƙin 'ya'yanku. In ɗaukaka kuke jin kun samu, amfanin ta babu gare ku. Ku samu mazajen naku, siyo aure a gare ku. Inde kun yi auren soyayya, kun samu tsare ku huta.
Tala bakar ashana ko na gari bai bada mamaki, babu gardama, mai tsoro ba zai ci gasa ba.
An A.S. Mekoi movie produced by Usman Muazu and directed by the eloquent director Aminu Sera.
Aure na na wucin gadi ne. Bayan na ci zaɓe zan sake ki, zan baki magudan kuɗi, sannan kuma duk abin da kike buƙata a gwamnati za a riƙa yi miki.
Ya za a yi in tabbatar da cewa ka ɗauko ni nan ne ba don ka yanke min kai ba?
Sai yanzu Allah ya tona miki asiri.
Konagari, a movie on a course. Get set for it as it comes your way.
Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa.
Eh, Samira, sannu.
Ahmad, mafarki nake yi ko?
Samira, kwantar da hankalinki. Ki kwashe damu wannan lamarin.
Ba mafarki nake yi ba kenan. Da gaskiya raba ni da anti. Da gaskiya raba ni da ƴata. Da gaskiya raba ni da abin da na fi so a rayuwata. Ahmad, na shiga uku.
Laifin daɗi.
Samira, ki yi haƙuri na ce, ba a raba ki da anti ba, tunda ba mutuwa ta yi ba, tana da ranta.
Ahmad, tabbas raba ni da anti kamar raba ni da rai.
Ki haƙuri. Zan san yadda za a yi.
Anti? Haba anti, wannan wani irin abu ne? Ba za ki daina wannan kukan ba tunda muka zo kika sa kuka a gaba kina ta yi, kin gagara ki tashi mu je mu ci abinci? Ki haƙuri kin ji anti? Ta so mu je mu ci abinci, in? Ko?
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi? Haba anti, ya haƙuri, so mu je mu ci abinci.
Allah na ƙoshi.
To shi kenan, na ji kin ƙoshi, me kike so ko kuma me za ki ci? Duk abin da kike so ni zan miki, kin ji? Me kike so?
Ina so ki mai da ni gurin Abba da Momi ne.
Ba zan mayar ba. Na ce ba zan mayar ba. Kina da wani abu da momi ne da suka wuce mu da muka haife ki? Ko kina da wani gidan da ya fi wannan gidan? Eh?
To ki kira su a waya na ji muryarsu.
Ba zan musu waya ba. Sai da idan har kin yarda za ki tashi mu je mu ci abinci. Me so mun gama cin abinci sai na buga musu waya sai ki yi magana da su ko? Ba za ki je ba ko? Ni yanzu ban isa da ke ba ko? Ban isa in gaya miki magana ki ji ba anti? Na gode miki.
Umma Zainab. Kin fi kowa sanin ina jin maganar ki. Umma Zainab, wallahi na san yanzu su Abba suna cikin wani halin da ya fi nawa muni. Kuma na tabbata a yanzu babu mai iya yin bacci a cikinsu, saboda na san ƙaunar da suke mini. Umma Zainab, ki tausaya mini, ki tausaya musu. Don Allah.
Anti, ina kika koyi irin wannan magana haka? Eh? Wallahi tallahi, anti muna son ki. Muna son ki. Hello? Baban Mahmud. Na lafiyar mu ƙalau. Albishir? To na me? Don Allah. To yaushe za ka dawo? Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya ba da sa'a. To shi kenan sai ka dawo. Taɓija. Tabbas. Baba Mairo ta yi gaskiya. Ga arzikinmu ya dawo har cikin gida.
Dama na faɗa maka na fi ka gudu na ce.
Ni? Ba ki fi ni gudu ba. Ai jiya na riga ki shigo. Kin manta tseren da muka yi a Children's Park? Ya Mahmud?
Na yaya Mahmud.
Yawwa, kin share wani.
Ka ba ni ice cream ɗina, Abba.
A'a.
Haba, shi yasa na ji hayaniya ta yi yawa a gidan nan, ashe ku ne ku.
Mom, ice cream ɗina Abba ya ƙwace ni.
Abban anti, ina ice cream ɗinta?
Na ce ban gani ba.
Mom, kin ga ya ƙwace.
That's my girl.
Gashi to Abba, sha ka rage ni. Gashi ka sha ma, ni na bar maka duka.
Love you, my baby. Yawwa. Wasa nake miki, wasu nake miki da
Abba, sai ka sha. A ya ishe ka?
Ya ishe ni. I love you, my baby.
I love you.
In tashi ki ba mu.
Gashi Mom.
Ya kayan ki. Ko ki ba abban ki da ishe. Dan na ga kamar bai ishe shi ba.
Ni ma dai haka na gani.
Hello? Yaya? Lafiya cikin daren nan haka?
Lafiya kalau, Ahmad. Ɗazu na yi receiving text akan na samu aiki a Abuja.
Alhamdulillah yaya. What a sweet news. Gaskiya mai maka murna, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Kowa lafiya ko? Ina anti? Ta yi bacci yanzu ko?
Eh, anti ta yi bacci.
Ok, sai da safe. Gobe insha Allah ina tafi.
To shi kenan. Allah ya dawo da kai.
Na gode.
Salamu alaikum. A'a, a'a. Anti, kai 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 kai, sannu da zuwa.
Sannu da dawowa.
Yar gidan Abba, har an yi hutu ne? Ni ta nake sai ƙarshen wata ai.
Haba, ka zo ka je ka zauna ka ci abinci ka huta. In ya so ya ku zauna da kai da ƴar taka ku yi hira.
Yau wannan je in zauna in huta, kuma na ga idanuwanku sun yi jajawur, ko dai ba ku yi bacci ba ne jiya?
Ba komai, ka huta tukuna, in ya so sai mu yi bayani daga baya ko?
Anti? Yaya kai, me yake damun yarinyar nan ne? Na ga kamar. Yaya azancin in je in huta da Zainab? Me yake faruwa ne? Gashi tana kuka kuma.
Wai kuka take yi, wai za ta koma gidan Uncle Muhammad. Ni kuma na ce ta bari.
To ki bar ta mana tunda ba ta so. Nan gidan bakonta ne, ba ta kan zo ran ta yi hutu ba?
Baka gane abin da nake nufi ba. Zuwa ne na ɗauko ‘yata ɗungurungum ta dawo hannuna da zama, saboda ni ma ina so na dinga jin ta a kusa da ni.
Kin san me yake faɗa kuwa? Ko dai hauka kike? Wace ne magana ce wannan mara daɗin ji?
To kai ka tsaya ka ji uzuri na mana.
Shut up, Zainab. Me kai ki aikata wannan ɗanyen aiki haka? Zainab, kin gama da ni. Zainab, kin ban mamaki. Ban taɓa tsammanin wannan ɗanyen aiki daga gurinki ba. Ke da duniya suke yabanki wajen kyakkyawan hali da gaskiya da riƙon amana. Ke Zainab da kika yi suna wajen mu'amala mai kyau da zumunci da kyautatawa. Ke da nake tsammanin kin fi ni son Ahmad da matarsa. Zainab, ba ki san me kika yi. Ki san me kika yi. Da na san da wannan ranar, da zan roƙi mutuwa tun kafin na riski wannan ranar. Wannan karo na farko kenan da sanadi wanda ɗan uwana ya shiga wani hali, dan da ban haifi yar ba, da haka ba ta faɗi ba.
Baba, ba na son ɓata ranku. Zan zauna da ku har abada.
Wallahi da ka san barin yarinyar nan gidan abubuwan da ya janyo mana, da fa ka buɗi baki ma ka ce wani abu.
Ta faɗi, Allah ya mana shi. Ban taɓa tsanar zama da ke ba sai yau. Ban taɓa ganin munin fuskar ki ba sai yau. Kuma ban taɓa jin muryarki da amo mara daɗi ba irin na yau. Da na san niyyarki kenan tun farko, da ban yadda ki wannan kyauta ba. Dama kin ba su yar ne don su shaƙu. Daga baya ki karɓe ta. Daga ƙarshe har ki saka musu ciwon zuciya. Layi mace tamkar jaririn kuturu ce wanda ba a yabansa sai ya shekara 40 da yatsunsa. Anti, muje muje mai da
Baba, ba na son ɓata ranku. Zan zauna da ku har abada. Kun gani, na daina kuka. Ba zan sake yin kuka ba. Kuma kada ki ji haushi na. Allah ya yi fushi da ni.
Zan mayar musu da ita yanzu nan kamar yadda kika sani, kuma tsanarki ta dasa a zuciyata ba ta da na shirya ba. Don haka na sake ki saki ɗaya.
Ya Allah na, inna lillahi wa Allah na, wa Allah na, na shiga uku.
Ban kwana nake muku umma da baba, sai wata rana.
Sabo ake wa kuka, gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Laifin daɗi watan wata rana zai karewa. Ban kwana nake muku umma da baba, sai wata rana.
Laifin daɗi komai daɗewa zai yi wucewa. Sabo ake wa kuka, gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Maki haƙuri, tafiyar da zanyo ba mutuwa ba. Kuka nai idaniyata, baba taho ka zo ka duba. Sabo min yi da ku, rabuwa da ku ba zan iya ba. Maki daina kuka, baba ka daina, sai wata rana.
Laifin daɗi komai daɗewa zai yi wucewa.
Ban kwana nake muku umma da baba, sai wata rana.
Ta ta kaina share hawaye ki daina kuka. In dai kina hawaye ni ma za ki sani kuka. Ko da mun rabu ka haƙuri shi zaki yo Ta kaina sai wata rana.
Laifin daɗi watan wata rana zai karewa.
Sabo ake wa kuka gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Da na san haka sabo yake da zafi wajen rabewa. Da tun farko ban yiyo ba da zuciyata ta yi wata yawa. Ban kwana nake yi laifin da na yi akwai yafewa. Na bar ku lafiya umma da baba sai wata rana.
Laifin daɗi komai daɗewa zan yi wucewa.
Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana. Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana.
Sabo ake wa kuka gashi a yanzu muna ta ban kwana. Laifin daɗi komai daɗewa zan yi wucewa.
Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana.
‘Yata jinin jikina ki daina kuka dan zami rabewa. Dama komai yayi farko ƙarshe ne yana tahowa. Kuka nake ido na kalla hawaye suna zubowa. Kike saka ni in ta kuka rabin jikina.
Laifin daɗi watan wata rana zai karewa.
Sabo ake wa kuka gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Allah kai ne maji roƙon kukana na kawo gare ka. Allah ka ban ɗiya mai san annabu babu shakka. Mai nema abunka zaka ba shi in ya roƙa. Na so in ga ɗiyata kafin a ce yau babu raina.
Laifin daɗi komai daɗewa zan yi wucewa.
Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana. Laifin daɗi watan wata rana zai karewa. Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana. Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana.
Sabo ake wa kuka gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Ban kwana nake muku umma da baba sai wata rana.
Sabo ake wa kuka gashi a yanzu muna ta ban kwana.
Ki shiru ki daina kuka. Yanzu nan Allah da zaki ga abbanki da ummanki, kin ji? Antina?
Abban Mahmud, me yasa aka haife ni? Idan har wannan fitinar zan jawo zuri'ata.
Ba a faɗin haka, kin ji anti? Ba a yi wa Allah tambaya akan abin da ya aiwatar mai kyau ko mara kyau. Abin da bawa zai yi kawai shine addu'a. Don haka ina son ki tuba wa Allah yanzu nan, kin ji?
Allah, ina tuba ka yafe min.
Allah ne da kansa. Wannan ai baby ce.
Suna nan ko?
A'a, Allah da sassafe ya kwashe kayan sai koma sabon gidansa.
Yau da safe. Ina ne sabon gidan?
Ya yi Allah bai sani ba. Baby kuma kwana biyu ko nema na baki ba. Baki ba ta ki da ki ake ki gaya mun ki tafiya. Wallahi. Yalla bai kira shi a waya mai.
Ba shi wayansa a kashe.
Za ka ce.
Laifin daɗi ƙarewa zancen mikiji, sai mai haƙuri ke dacewa ya ci riba zo ‘yar gata.
Kana gani hakan da muka yi ya fi ko?
Ni a ganina hakan ina ga ya fiye mana kwanciyar hankali. Saboda Samira, duk wani sako da lungu da ke wancan gidan, idan na waiga sai daga kallon anti, musamman ma idan na biyo ta ƙofar ɗakinta, sai in ji baƙin ciki ya taru a cikin zuciyata. Wallahi har ɗauka nake mutuwa ta yi. Wannan dalilin ya sa gaba ɗaya na ji gidan can ya fita a kaina.
Ni ma haka nake ji. Amma kuma ina tunani kamar akwai mutum mai muhimmanci da zai zo neman ka baka nan. Kuma ina tsammanin babu wanda ya san gidan nan.
Wa yake tsammanin zai zo nema na?
Ya Umar.
Yaya Umar na ɗaya daga cikin dalilan da ya sa na bar wancan gidan. Saboda kwata-kwata bana so ya dawo min da anti.
Ahmad, me yasa?
Saboda mahaifiyarta tana son ta kusa da ita. Kuma ni ba wai dawo min da anti shine damuwata ba, a'a. Babban damuwata ina so in san dalilin da anti zai ta aikata wannan abu. Saboda na san halayyarta. Ba za ta taɓa aikata wannan abun babu ƙwaƙwaran dalili ba. Kuma fi sabilillahi ni a yanzu na fi so mu shirya da anti zai fiye da a dawo min da anti. Saboda na ɗauki anti zai tamkar mahaifiya a gare ni.
Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa.
Allah sarki anti.
Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa.
Za ki iya tuna lokacin da na rashin lafiya a tsohon gidan da muka bari?
Likita ya kira ɗazu. Ya ce wai gobe da safe zai zo ya duba jikinka. Ni dai na ce mai kaɗan so mu samun sauƙi. Kuma har kana cin abinci.
Eh gaskiya kam, dan jikin da sauƙi a kan jiya.
Sannu Abba, Allah ya baka lafiya.
Thank you, my daughter. Kin ci abinci?
Ta ci me? Kai ma dai zancen kake yi. Ai tun lokacin da ka fara rashin lafiya in dai ka ci abinci ita ma za ta ci. Amma muddin aka ce baka ci ba to tabbas ita ma ba za ta ci ba.
Haba my daughter. Me yasa zaki yi haka?
To Abba, kai sai ka ƙi cin abinci. To kuma idan na ɗauko abincin, idan na tuna da baka cin abinci sai in ji bana sha'awar abinci.
To shikenan. Daga yanzu zan riƙa cin abincin da yawa. Amma kin yarda da cewa idan na ci abinci da yawa ke ma za ki ci iyakacin yadda na ci?
Eh, na yadda.
To shikenan. A je a kawo min abinci.
Oh my God. Anti, me ya fito da ke nan? Me ke har yanzu baki bacci ba?
Mommy, ya jikin Abba? Har na kwanta na ji ba zan iya bacci ba. Ina tunanin shi ma bai yi bacci ba.
Haba anti. Na gaya miki ki daina saka kanki a cikin damuwa, kina yarinya ƙarama. Abbanki ya ji sauƙi, kuma yanzu haka ma bacci yake yi. Saboda haka ke ma yanzu yanzu nan za ki tashi je ki kwanta. Kin ga wannan flax ɗin? Shi ya ce na dafa mishi ci saboda zai tashi da daddare ya sha.
Surutun me nake ji? Ah, anti, me ke a nan baki je kin kwanta ba?
Ta zo duba jikin abbanka, wai ta gagara bacci.
Oh, my sweetheart. Abban ki ai ya ji sauƙi. Ki gani ba da kafa ta na fito fa. Oh, come on. Abin da nake so da ke yanzu. Mu je in raka ki ɗakin ki kwanta ki bacci. Ni ma yanzu zan kwanta in yi bacci.
Honey.
Zuma.
Cloud.
Gajimare.
Plant.
Tsirrai.
Messenger.
Ɗan aike.
Message.
Saƙo.
Ke, na gaji, sai da safe.
Haba, please mommy, mu ci gaba mana.
To me kike so mu yi yanzun nan?
Social study.
Wani topic kike so mu yi a social studies?
Marriage.
Marriage?
Eh.
Faɗa min abin da kika sani akan aure.
Mu dai uncle ɗinmu ya ce akwai two types of marriage. Wato monogamy, kamar ke da Abba, da kuma polygamy, da kuma polygamy.
Lallai yaran nan za ku je ku kwaso mana abin da ya fi ƙarfinmu wata rana.
Me kika ce?
Ban ce komai ba.
Mommy, yanzu ke ma Abba zai ƙaro min wata mommy, ku zama ku biyu ko ku uku, wato polygamy.
Karatu ya ƙare yanzu. Kuma idan Abbanki ya dawo gobe sai ki mai tambayar, don tambayar tasa ce.
Mommy, ke ma ai ina da tambaya.
Ina jin ki.
Ki juyo mana.
Ai kunne ne yake jin magana.
Mommy, yanzu ni ma dole sai na yi aure?
Ƙwarai da gaske, dole sai kin yi aure.
Dole dole?
Tabbas.
Ni dai gaskiya mommy ki faɗa Abba, gaskiya ni kan ba zan yi aure ba.
Dole sai kin bar gidan nan. Sai dai idan muna son ganin ki da ni da abbanki sai mu bi ki gidanki mu ganki.
Ni dai gaskiya mommy ki faɗa Abba, ba zan yi aure ba.
Ba za ki aure ba?
Eh.
To kukan me kike yi? Zo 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 zo, yi shiru.
Ba za ki yi auren ba shikenan, daina kuka ko? Ishiru, ba za a miki auren ba.
Laifin daɗi ƙarewa zancen miki ji. Sai mai haƙuri ke dacewa ya ci riba zo ‘yar gata. Laifin daɗi ya yi ƙarewa wannan haka ne. Haƙuri sanya shi a raina ka zai zama kairi ne.
Yawwa anti, to matso matso mu ci abinci ko? Ga nama kuma ga fura.
Abba, na ƙoshi.
A'a anti, in baki ci ba ba zan ji daɗi ba, ni ma ba zan ci ba.
Abba, ina Umma Zainab?
Karki damu, ta je gidan kaka, za ta dawo gobe.
To Abba, bari in kawo maka wani abu.
To shikenan. Yawwa, kamar kin san abin da nake buƙata ko Allah miki albarka. Gaskiya wato su Abba da Umma za su yi missing ɗinki kwana biyu ko? Amma karki damu. Allah da duk inda suke. Insha Allah gobe zan je zan kai ki sai kin gansu kuma su ma su ganki ko?
Abban Mahmud, ni dai ina so ka kira Umma Zainab ta dawo. Ku yi haƙuri. Ku shirya tsakaninku, zan iya zama yanzu. Ku yi haƙuri, zan iya zama yanzu a ko'ina ne. Ni dai ina so ku shirya tsakaninku, kada ku yi faɗa a kaina.
Kada ki damu. Ke da ci abinci tukunna ko? Ga fura wannan ki fara.
Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa. Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa. Umma ki haƙuri, baba komai zai wucewa. Laifin daɗi.
Assalamu alaikum Aunty Zainab. Ina yi miki barka da duk lokacin da wannan takarda ta riske ki. Aunty Zainab, mun gode da farin cikin da kika samar mana tsawon shekaru 10. Ina mai tabbatar miki da wallahi mun kasance cikin farin ciki da rayuwa mai daɗi mara misaltuwa a iya zaman da muka yi da ‘yarki. Sai dai kash, laifin daɗi ƙarewa. Bambancin rayuwar da muke ciki yanzu da ta da da muke tare da ‘yarki, kamar a cire mutum daga ruwa mai sanyi ne zuwa tafasasshen ruwa. Anti Zainab, zama da anti akwai daɗi, tabbas rabuwa da ita kuma akwai zafi. Samira ta kwanta har gadon asibiti. Kwakwalwarta ta daina duk wani aiki sai na tunanin anti. Anti Zainab, ɗaya daga cikin waɗannan takardu akwai cek na kuɗi miliyan 10. Miliyan 3 nata ne da ta samu kyauta na gasar karatu da suka yi. Miliyan 7 kuma na mallaka mata daga cikin dukiyata, saboda na sani yanzu idan na mutu ba ta da gadona. Ɗaya takardar kuma gida ne da na gina da sunanta, da wasiyar a bayan raina cewa wannan gida nata ne baya cikin gadona. Daga ƙarshe ina roƙonki wani abu guda ɗaya, don Allah Anti Zainab, kada ki yanke kyakkyawan zumuncin da muka gina shekara da shekaru. Idan har na rabu da anti, to kada kuma ki canza mini daga yadda kika saba. Ba na son na rasa kulawarki, fara'arki da yadda kike nuna mini. Daga ƙarshe muna neman gafararki akan laifin da har yanzu muka kasa gane yaushe ne ko kuma yaya muka aikata shi. Bisalam.
Na da farin ciki daga Abuja jiya, sai na da suke baƙin cikin da ya mantar da ni komai a duniya. Sa'una biyu kenan zuwa na garin nan. Jiya na zo na tarar kun tashi a wancan gidan. Yau Jamilu ya mun kwatancen wannan wajen. Na gagara bacci, na gagara yin komai, na rasa ya aka yi haka ta faru. Da har yau aka waye gari, wai Ahmad yau kai ne kake guje mini.
Ka gafarce ni yaya. Ban yi haka da niyya ba. Na rasa abin da zan yi ne. Kuma na kasa gane tunanin da zan yi da ya daidai da tafiyar anti. Ta dakula dukkanin lissafin kwakwalwata.
Ka fa sani ban da kowa a duniya wanda ya fi ka. Ban da abokin shawara a duniya sai kai. Kai kaɗai nake da shi ɗan uwana. Uwa ɗaya, uba ɗaya. Idan ka guje mini Ahmad, ya kake so na yi? Kana da san zan iya ci gaba da rayuwa ne? Ba zan taɓa rayuwa ba ba kai ba Ahmad. Na dawo na tarar da abin da Zainab ta aikata. Abin da ko a mafarki ma ban taɓa tsammaninsa daga gurinta ba. Abin da kawai na sani shine babu wani dalili ko menene da zai sa a aikata haka. Don haka yanzu babu wani ɓata lokaci kuma babu wata doguwar hira. Ga 'yar kunan na dawo muku da ita.
Ba zan taɓa yi maka musu ba, yaya. Ki shiga da ita ciki. Ki mata wanka ki bata abinci ta ci. Mu ma sai ki kawo mana namu ko? Yaya. Anti Zainab ce ta yi mana wannan kyauta tun fil azal. Duk da dai kai ne mahaifin anti. To ni ina ganin babu wanda ya dace ya dawo mana da wannan kyauta idan ba Anti Zainab ba.
Ka daina kawo maganar Zainab. Don yanzu haka Zainab tana gidansu na sake ta.
Ka sake ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya a dalilin na zaka saki Anti Zainab? Amma wannan abin da ka faɗa min san bai min daɗi ba wallahi.
Abin da Zainab ta yi ta cancanci haka. Ta cancanci ma abin da ya fi haka. Kuma kada ka manta, ni ne uban yarinyar nan fa Ahmad. Ko bayan raina ban yarda a danganta ta da wani uba ba bayan kai.
Yaya, Anti Zainab ita ta sha wahalarta. Ita ta shayar da ita har na tsawon shekara guda. Ka yi haƙuri ka maida mata ‘yarta, domin ba zan taɓa karɓar ta ba, matuƙar ba ita ta dawo min da ita da hannunta ba.
Ni kake gaya wannan magana? Ya ina ce maka ga yadda za a yi kana kamun naka ra'ayi. Yanzu har kana da ƙarfin halin da zan kawo maka yarinyar nan tun daga Kano ka ce in koma da ita?
Ba haka ba ne yaya.
Ni ne yanzu ba zan tafi da ita ba. Amma kai in za ka iya to ka dawo da ita da hannunka.
Yaya. Yaya.
Zainab, zauna mana. Me ya faru? Zauna ki mun bayani a tsanake. Kin karɓo ta ne?
Ba zama na zo yi ba. Babu mai kin cuce ni. Ki raba ni da mijina da ƴata. Kin sa duniya suna zargina. Kin sa na yi baƙin jini a idon mutane. Kowa ya dawo na kyamata akan abin da na aikata.
Kin san fa ni fa mai ƙaunar ki ce. Ba zan baki gurguwar shawara ba, Zainab.
Ƙwarai masoyiyata ce ke. Masoyiyata amma ta kashe min aure?
Ba haka ba ne.
Kuma ta janyo? Babu Mero.
Wallahi wallahi kin ci albarkacin 'ya'yanki. Wallahi ba dan albarkacin 'ya'yanki ba, abin da zan miki a cikin gidan nan ko abin da na zo da shi cikin gidan nan, wallahi ba za ki iya ɗaukar shi ba. Duk ina da tabbacin wannan zugan da kike da makice makicen da kike duk kin yi su ne akan wata nufi, akan wani nufi. Da niyya don ki ɓata zamana da 'ya'yanki. Kai su Ahmad, wallahi ba su yi sa'an uwa ba.
Laifin daɗi komai daɗewa zai
Kina ɗaure mahaifinsu, maimakon ki daidaita su, amma ke kike watsa su. Babu mai Allah ya isa. Wallahi Allah ya isa, ba zan taɓa yafe miki ba.
Ya haƙuri. Zainab.
Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa. Laifin daɗi komai daɗewa zai ƙarewa.
Headmaster ya fito yana sunan ina kike kwana biyu ba su gani ba. Saboda haka da kin je makaranta ki je ofis ɗin shi kashe shi, kin ji?
Na'am Mommy.
An ta shirya ne?
Yes, Dad.
To, ki saurin jarabar kina jiran ki ko? Ki tabbata kin yi ƙoƙari saboda kin ga kun kusa fara jarabawa.
Insha Allah zan yi ƙoƙari.
Yawwa, to ni zan tafi Kano yanzu. Sai na dawo ko?
Idan ka je ka gaida Abban Muhammad da
Da Umma ko?
Da Umma Zainab idan ta dawo.
A dawo lafiya.
Da Allah idan ka je gun yaya Umar kar ka mai maganan anti, please.
Saboda me?
Saboda ya zama wajibi mu yi masa biyayya. Kuma ka ga yanzu da anti Zainab ba ta gidan, sanin kanka ne babu inda anti za ta zauna a duniyan nan in ba gidan nan ba. Kuma ya kai mai riƙe mishi ita ne ko bayan ransa ko?
Ba magana zan yi masa ba. Zuwa zan yi in bashi haƙuri saboda kin ga jiya ya bar gidan nan ran shi a ɓace. Kuma ba mu taɓa samun irin wannan sa'in san tsakanina da shi ba.
Idan da akwai wanda za a ba haƙuri, ai kai ne ko in ce ku ne. Saboda ku kun fi mu jin zafin wannan abu. Sai dai laifinka guda ɗaya idan ma kana da shi. Lokacin da wannan abu yake faruwa ko ka kira ni a waya ka sanar da ni, amma sai ka riƙa ƙoƙarin ma ka guje mini.
Tunanin na shi ne Anti Zainab ita ta yi sha'awar ba mu anti, kuma take so ta karɓe ta a lokacin da ta ga dama. Ina ga bai kamata a hana ta yarta ba, tunda ita ta ɗauki nauyin cikinta har wata 9 ta kuma shayar da ita.
A shari'ance uba shi ke da iko akan 'ya'yansa ko su nawa ne. Idan ita ta karɓe ta a gurinku, to ni na da muku da ita.
Shikenan yaya, na yarda zan ci gaba da riƙe anti har zuwa lokacin da Allah zai raba mu da ita. Ya mace ai kamar yanzu ne za ta raba gardama, domin daga ta yi aure shikenan. Amma da yawa ina neman wata alfarma guda ɗaya a wurinka. Ina so ka dawo da yaya Zainab.
Ba na ƙaunar ganinta a yanzu.
Yaya, gaskiya ya kamata ka dawo da ita idan har muka yi la'akari da ba taɓa aikata laifi irin wannan ba.
Ai da wannan laifin da ta yi, gara ta shekara 100 tana yin wasu laifuka daban. Ai wannan laifin ba ƙaramin abu ta aikata ba.
Wannan shi yake nuna mana cewa ɗan adam ajizi ne, kuma tara yake bai cika 10 ba. Kuma Allah yana jaraban bawansa da jarabobi masu sauƙi da kuma masu ɗimbin wuya. Gaskiya zan so ka dawo da ita, saboda ina da tabbacin cewa akwai dalilin da yasa ya Zainab ta ɗauki wannan mataki mai tsauri. Kuma yaya, ina da yaƙinin cewa idan har ka rabu da yaya Zainab, to da wuya ka sake samun mata irinta.
Saboda me ka faɗa haka?
Ka fi ni sanin dalili, kuma kai da kanka ka sha faɗin cewa babu mai hali irin na matarka duk duniya. Saboda haka ina ganin ya kamata ka yafe mata, ka dawo da ita ku ci gaba da zaman ku mai daɗi, akan ka sake ɗauko wata wadda baka san halinta ba.
Musamman a wannan zamanin da mata nagari suka yi karanci.
Ni dai ba zan je in dawo da ita ba.
To idan ka yarda, ni zan je.
Shikenan. Allah baka sa'a. Idan har hakan kake ganin yafi.
Wallahi haka yafi yaya. Yana tabbata da Zainab za ta dawo bawon ta gidan da gaggawa. Allah ya baka sa'a.
Allah ba da sa'a.
Anti Zai, yaya haka kuma?
Ba komai. Ahmad, ban cancanci ka zubar da hawaye a kaina ba. Kamata ya fuskata ta zama maka mummuna a idonka. Ko ka ɗauki dutse ka jefe ni da shi, ko ka ɗauki sanda ka kwaɗa mini, na cancanci kowane irin hukunci a gare ka. Ahmad, don me isa za ka dinga zubar da hawaye a kaina? Me yasa kake tausayi na?
Saboda ke ce kika zama uwa da uba a gare ni a lokacin da ba sa raye. Ke ce kika dafa mini abinci na ci har na tsawon shekara 2. Kika bani shawarwari a rayuwa a lokacin da nake bukatun su. Kika riƙe amanata da gaskiya. Kika hana mana duk wata hujja da za ta sa mu zarge ki. Sai dai yabo. Kika ɗauki ɗiyar da kika fi so duk duniya kika mallaka mu. Ba zan taɓa gudun ki ba, saboda kin aikata ɗan wani ƙaramin kuskure da mutane suke ganin kin yi laifi. Ni ban yarda da haka ba. Ko ba zan taɓa yarda da cewa kin aikata wannan ba da wani ƙwaƙwaran dalili ba. Na tabbata akwai dalili.
Allah wadara, Allah wadara zuciyana, Allah wadaran tunanina, Allah wadaran halina. Na zama jahila Ahmad, na mance da dukkan karatuna, idanuna sun rufe, shaɗan ya yi awon gaba da tunanina. Daga lokacin da na karɓo yarinyar nan na shiga da na sani da irin aika-aikan da na aikata. Ahmad, ban taɓa yadda ƙwaƙwalwar mu ƙarama ba ce, sai wannan karan da na kai ga aikata wannan abu. Wannan kafafuwan nawa ne suka taka har Gombe. Sannan da wannan hannun nawa na karɓo yarinyar nan daga wajenka. Bai sa ban yi dogon tunani ba.
A wajena babu abin da kika yi. Mutuncinki kuma bai ragu ba daidai da ƙwayan zarra.
Ahmad, iyayena sun tsane ni. Mutunci na ya zube a wajen mijina. Na tabbata Samira ba za ta taɓa yafe min ba har abada. Wallahi, wallahi suke shaidan ni tare da taimakon Baba Mero.
Baba Mero?
Duk wanda ya san ki, ya san halayenki, ya ji kin aikata wannan aiki na jahilci, wallahi ba zai yadda ba. Wai har ke ce kike tunanin barin yarinyar nan daga gidanku wai shi ya haifar muku da talauci. Wallahi in kika yi wasa za ki kafirce. Ashe ba ki karanta Ali Imran ba, aya ta 27, inda Allah yake cewa wa yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ma'ana Allah yana azurta duk wanda ya ga dama ba tare da hisabi ba. Baya duba halin mutum ko addininsa ko kyansa ko muninsa ko ƴaƴan da ya mallaka. Ubangiji yana raba arzikinsa ne duk inda ya so a kuma inda ya ga dama, ya kuma karɓe lokacin da ya ga dama.
Yi haƙuri kawai.
Zainabu, arzikin Allah baya ƙarewa, har za ki zaci ya karɓi na wancan ya ba wannan. Idan Allah ya ga dama Sai azurta mutanen duniya kaf tun daga farkon su har zuwa ƙarshen su. Kuma daidai da ƙwayar zarra, daidai da ƙwayar zarra ba zai taɓa daga cikin arzikinsa ba. Har kina da bakin da zaki ce wai arzikin ku ya koma gidan Ahmad. Subhanallah. Ba Zainab. Wannan wace irin maganar banza ce? Wallahi kin barna babba ba ƙarama ba wallahi.
Kai haƙuri, wallahi aikin shaiɗan ne.
Kawai kuskure ne an riga an yi, kuma abin da zai faru ya riga ya faru. Sai dai mu kiyaye gaba.
Laifin daɗi ƙarewa zancen miki ji.
Allah ya gafarta. A kullum tunaninmu shine a rashin su Abba da Umma, to ke ce tamkar madadinsu. Kuma ki sani cewar dukkan burin iyaye shine su ga sun haɗa kan 'ya'yansu. Amma kuma gashi yau da kanki kike ƙoƙarin watsa mu, kuma kina so ki raba kawunanmu, kuma kike neman ki raba matanmu da 'ya'yanmu.
Babu Mero, mun yi iyakacin ƙoƙarinmu akan mu gano cewa me muka rage ki da shi. Me abin da 'ya'ya suke wa iyayensu wanda ba mu miki ba. Amma sai muka kasa gano ko ɗaya daga ciki. Ba Mero ba gori ba. Ko da a ce iyayenmu ne suke raye a wannan zamanin, iyakacin abin da za mu yi musu kenan.
Allah shaida ne, ba abin da ba ku mun ba da ni da ‘ya'yana. Wannan sharrin shaiɗan ne.
Oh, to yanzu wannan shine sakare da zaki mana? To ina zuwa, ga Zainab nan a gabanki. Ina so ki dubi Allah. Ki faɗi abin da kika ce ni da ita mun faɗa.
Dakata Ahmad, gyara muka zo yi ba ɓarna ba. Ai ni ma ta jima da faɗa mun cewar wai na faɗa mata cewar wai ina son in karɓe 'yata daga gurinka. Ko?
Ni dai ku yi haƙuri ku gafarce ni. Na san duk abin da na faɗa babu gaskiya a cikin shi.
Yanzu fi sabilillahi shine kike so ki rusa rayuwarmu? Kike son ki haddasa gaba a tsakaninmu?
Ahmad, na yi ne saboda waccan maganar da muka taɓa yi a baya.
Wace magana kenan?
Ka manta maganar da muka taɓa yi da kai shekara 4 baya? Babu yadda ban yi da shi ba, amma ya ƙi gaya min. Na tabbata duk matar da take ƙaunar mijinta tsakani da Allah ba za ta so zamansa haka ba. Domin kin san matsalar ba daga wajensa ba ne.
Haka ne baba. Ni ma nan kullum babu yadda ba na yi da shi akan ya ƙara aure, amma ya ƙi.
Haba ƴan nan, kar ki mai da ni ban san abin da nake yi ba mana. Kowa ya san cewar ke kika hana shi yin aure. To ma waye zai ga yadda Ahmad yake zaune a gidan nan ya ce baya son ƴaƴa? Ke ma kin san zancen kike yi. Ni dai na roƙe ki dan Allah ki sakan masa mara ya fitsari. Ki ba shi shawara ya aure dan Allah.
Ki haƙuri baba. Insha Allahu zan ba shi shawara.
Yawwa, ko kefa? Ai sai Allah ya baki lada. Sannan kuma wani abu guda. Ba shawarar ya aure kawai zaki ba shi ba. Kamar yadda na gaya miki tun farko, babu yarinyar da ya dace ya aura irin Binta. Ke kanki kina yaban yarinyar nan ba. Ko kuwa ba haka ba ne? Ko ke fa? Ni a ganina idan na ƙoƙarin raba anti da gidan, ba wanda Ahmad zai gani a matsayin ɗa ko ‘ya, dole zai nemi ya ƙara aure. Ta nan zan ƙoƙarin shigo mishi da zancen Binta. Ku yi haƙuri ku gafarce ni, kuskure ne na riga na yi.
To kin gani? Baki san irin ƙoƙarin da Samira take akan yarki ba. Kullum sai ta yi min magana akan aure Binta saboda yar uwata ce kuma tana da hankali. Sannan magana ta faɗa miki a baya ba ta yi miki ƙarya ba akan tana so in sake aure. Amma ni Na riga na dage. Na sha alwashin ba zan haɗa Samira da kowace yarinya a duniya ba. Kuma a haka nake zaune har abada.
Yanzu dai abin nake so dukanmu mu gafarta a juna, tunda wannan shine karo na farko da saɓani ta faruwa a tsakaninmu. Ina roƙon kada wani abu ya sake faruwa a tsakaninmu don Allah. Kuma wannan abun ya faru ne saboda dukiya da 'ya'ya. Na tabbata da babu anti da haka ba za ta faru ba. Kuma ba don Allah ya azurta Ahmad da wannan arziki da yake da shi ba, da Baba Mairo ba ta da wata hujja da za ta kafa wajen haifar da wannan matsala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci dukiya da 'ya'ya suna ɗaya daga cikin wasu ababe da suke haddasa fitina a tsakanin 'yan adam. Dukiya da 'ya'ya na ɗaya daga cikin manya-manyan makamai waɗanda shaiɗan yake amfani da su wajen yaƙar zuciyar ɗan adam. Mutum yakan kaucewa hanyar Allah wajen mallakarsu ko ta wannan hali. To don haka sai mu ƙara hankalta da kuma kiyayewa.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na rama, sai na rama, lokaci sai na rama, sai na rama, lokaci sai na rama.
SM Motion tare da Taslim Multimedia ke gabatar da shirin Sai na Rama.
Kai ke wankan gawa, duk kuma suturan da ka tare da gawa a jikin ka tube shi naka ne, na ji komai, har kuɗin da ke cikin ajihu naka ne. Haba liman, na rage maka aiki domin kar ya zo ya dame ka kana tsare ka ruce ka zo ya ka lalace.
Gaskiya ne.
Suna na wani.
Sai na Rama. Rayuwar cikin wata karkara ita ce ta wuce gaba. Wasu aminan juna masu amana. Rayuwarsu tana da faɗi har ta kasance mai ban dariyan misali.
Ina mai gari na makogara.
Yaushe aka naɗa ka?
Ko haihuwa, ko mutuwa, ko damuna, ko sanyi, ko rani, za ka ji ce it's all right.
San sunan gyaɗa da Larabci?
Ta yaya za a ce duk da amintar kuma ya zama duk abin da ɗaya ya yi wa ɗaya sai ya zama sai ya rama? Ku nemi shirin Sai na Rama, za ya ɗebe kewa, yana cikin makara kwance ɗaiɗai, mutuwa ce ko kwayaya.
Kar ki saurare shi wannan bawan Allah, domin in gaya miki matarsa dukan maza take.
Kaji shabi, dan bakin ciki, yana ce mata ta ƙarya ce. Billahi la ƙarya ne, mata ta dukan mata take.
Waɗannan mutane na cikin shirin za su sanya ku faran-faran. Wani sabon shirin za ya fito da nagarta, an taka tsaunin yarda babu shakkar kallon ku. Ƙawatacce nazartacce.
Ba su cika ba. Bala, ka gaya masa ya sake ni. Idan ko ba haka ba, ya sake shi kai in tafi wuyanka.
Kwarai kuwa.
Allah.
Ni ne. Wallahi tallahi.
Shiryawa ba da umarni Sadiq yan Mafiya.
Rakashewa cashewa, ina mata masu kauce faɗan miji da dokar Allah. Hakan ce ta sa Nafisa wato Sadiya Gele faɗawa cikin matsanancin hali duk a cikin shirin.
A zamanin ya zo da wata sarƙaƙiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna
Sakaci ne ko ganganci ne, Rabbi ya fi mana bayyana mana ɗana.
Dala ki cika musu. Mace mun dala. Mace
Imani da kadara ki sani na sakaci kan rana na sani kin amma ki share hawaye haƙuri
Sauyi na ji a jiki na da sanne zan hange ɗana.
'Yan wasa Ali Nuhu, Kabiru na Kango, Sadiya Gele, Hadiza Kabara, Saratu Gidado, Amina Garba da kuma Zuwaira Abdulsalam.
Ai ɗa ɗaya gari ne. Ɗa ɗaya gari ne.
Ke ki haifa mana, ki haifa ma bakan juna, ki kasa haihuwa.
To ta bata min da yaro. Sannan kuma zan tsaya kaina. To wani zai wani zai wani zai.